Kuma sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da ci gaba da kasancewa da mu daga nan mita 93.1 kan zangon FM. Kuma kamar yadda muka shaida muku tun da fari, a daidai wannan lokaci za mu kasance ne da shugaban cibiyar na ta horar da matasa ta Ingausa, wato Injiniya Mustapha Habu Ringim. Injiniya, barka da wannan lokaci.
Masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullah. Injiniya, an sha hutu na sallah.
Na'am.
Na san ɗalibai sun ɗan huta, an ɗan murmure a daidai wannan lokaci.
To, ka san dai mu ɗaliban ma ba hutawar suka yi sosai ba.
Na'am.
Tunda ana gama sallah, Litinin ɗin farko muka ɗora muka ci gaba da azuzuwa.
To, alhamdulillah.
Saboda cikin tsarinmu lokacin hutun shi kanshi akwai inda su kuma a lokacin ne suke da damar zuwa su koyi wata sana'a.
Lokaci ne da ake amfani da shi. Na'am.
Haka.
To, na san kowane lokaci ire-iren waɗannan zama da muke yi akwai albishir da ake yi wa mutane.
Na'am.
To, a wannan karan da me aka shigo?
To, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu sauraro, kamar yadda muka saba kullum muna farawa da gabatar da menene wannan cibiya ta Ingausa, kuma menene hadafinta, kuma menene yanzu haka muke gudanarwa, da kuma abubuwan da muke burin ƙarowa. Domin me? Domin al'ummar mu tana buƙatar wato abin da ake cewa kamar social transformation. Tana buƙatar a ƙara canja yanayin zamantakewa da ake yi wanda ya kama da na da can, wanda baya dacewa da abin da zamani ya zo da shi, da tunani da muke akan musamman yara da matasa gaba ɗaya, maza da mata, cewa ya kamata su riga karatu ba iyaka na karatun zube da rubutun zube ba. Ya kamata a mayar da hankali wajen koya wa yara maza da mata, har manyan ma, a koya musu sana'o'i na zamani wanda ake yin su a aikace, wanda ake yin su wato a cikin hikima da basira, wanda za su riƙa jan hankalinsu, ba karatu wanda za su riƙa jin ba sa so a tura su makaranta ba. Karatu wanda su ne za su riƙa tashin iyayensu daga bacci suna cewa kar su makara, saboda wannan abin da shi suka kwanta, wataƙila ma har mafarkinsa suke, saboda sun ji ya dace da basirar da Allah ya musu, da baiwar da Allah ya musu, ya dace kuma da zamani da ci gaban da suke gani na zamani. To nan ne yasa Ingausa ta buɗe cibiya, ko in ce azuzuwa kala-kala masu sana'o'i na zamani sama da kala 20, wanda a kowanne aji idan mutum ya shiga za a koya mai sana'a kamar kala shida rigis, akan kuɗi da bai kai ya kawo ba, akan farashi ₦40,000 za a koya ma sana'a kala shida. Misali, ajin da ake koyar da sana'o'in da suka shafi gine-gine da ake yi na kakkafa na'urori kamar irin na su solar, CCTV, electrical wiring, satellite, computer networking da electrical fencing. Duk wani gida da ake ginawa na zamani, duk ƙanƙantar gida yana buƙatar ɗaya daga cikin waɗannan sana'o'in kala shida. Idan baya buƙatar CCTV, to zai iya buƙatar solar. In baya buƙatar solar, to zai iya buƙatar satellite. Ya zamanto an sa TV kenan a gida. In baya buƙatar satellite, zai iya buƙatar, lallai ne ma sai ya buƙaci wiring, electrical wiring. To don haka in ma baya buƙatar wani, zai buƙaci security, rashin zaman lafiya, ko kuma in ce matsalar tsaro da ake samu, wani zai buƙaci a sa masa shinge na tsaro. To ɗaya daga cikin shidan nan, duk ginin da ake, kuma yanzu duniya gini ta ake ta yi, musamman biranenmu da karkara. In aka ce yaro ya iya ɗaya daga cikin sana'o'in nan guda shida, to zai wuya a wayi gari bai samu customer wani wanda yake gina gida, ko bayan ya gina gidan duk ya ma ya sa waɗannan na'urorin, yake buƙatar wanda zai masa gyara, ya yi masa maintenance ba. Da haka zance ne a ce wai babu aikin yi. Na sha faɗa a wannan kafofi na sadarwa cewa aikin yi yana nan birjik. Waɗanda suka iya aiki su ne babu a cikin al'ummar Hausawa a arewacin Najeriya. Saboda na zagaya kusan duk jihohin Najeriya, bai fi jiha biyar zuwa huɗu ne da ban je ba, kuma na fahimci cewa a arewacin Najeriya ne muke da wannan babbar matsalar ta cewa ga ayyukan yi, akwai demand ɗin, ana buƙatar wanda ya iya waɗannan sana'o'in a biya shi yayi, amma babu su.
Akwai sana'o'i.
Amma kuma muna ta cewa babu aikin yi. Da haka na sha faɗa cewa a daina cewa babu aikin yi. Akwai aikin yi, kuma ana kirawo wasu daga kudu, wasu daga wasu ƙasashen, har na ƙetare, har na Turai, har na China, daga Lebanon, daga India, daga ina ne, wanda suke zuwa suke karɓe waɗannan guraben ayyukan, saboda mu bacci muke yi, muna ta cewa babu aikin yi. Akwai aikin yi, amma saboda mun tsaya a tunani irin na da cewa sai dai yaro ya zo ya ta karatun theory tun daga nursery har primary, har secondary, har polytechnics, har jami'o'i, ya gama tsaf.
Sai kuma a tarar bai iya sana'a ko ɗaya ba, wanda a sauran ƙasashen nan da suka ci gaba, wanda suke ta tururuwa shigowa kamar na China da India da sauransu, su a ƙasashen su, ko a jami'a kake, sai ka koyi wata sana'a, ko da bata dace da kariya da wannan department da karatun nan da kake aka baka a jami'a ba, to sai ka nemi wani ɓangare na wata sana'a da kuma ta dace da wata baiwa daban da kake da ita. Saboda ɗan adam ba baiwa ɗaya ce da shi ba, yana da wata baiwa da wata da aka lura aka sa shi a jami'a ko aka sa shi a wata college ta ilimi wacce ta dace da wannan karatun da yake. To kuma sai a duba a ga akwai wata baiwa da yake da ita a ɓangaren wasu sana'o'i da ake a unguwarsu, a garinsu, wanda idan yana yi zai iya ƙara faɗaɗa komarsa, ya abin da muke cewa diversification. Muna da wani ɓangaren da ake koyar da matasa, musamman mata nan suka fi shiga ɓangaren software, wasu sana'o'i da suka shafi aiki a cikin kwamfuta da aiki a cikin wayar hannu. Shine mace za ta iya shiga, ko da yarinya ce, ta koyi graphic design, ta koyi video editing, ta koyi web design, ta koyi digital photography, ta koyi zane-zanen kati da flyer, a yi tallar kasuwancin ta, yi tallar kasuwancin ta, ko ta yi wata talla, ko ta yi wani kamfanin ma talla.
Irin zane-zanen su kati ɗin nan da sauransu, a ɗauki bidiyo a kawo mata ta gyara shi da sauransu.
Saboda yanzu muna samun kamfanonuwan da suke wato kiran mu ko a waya ko kuma su zo kafa da kafa, ce wai babu mata ne mutanen mu Hausawa yan arewa wanda za su ɗauka aiki? Saboda ga guraben ayyukan nan, in dai misali kamar sakatariya ko wani gurin point of sales na su supermarket nan da muke da, in ka je zaka tarar ana buƙatar mata su zo su zauna. Yawanci mata ne suke da haƙurin su zauna a guri ɗaya su yi awa 5 ba su tashi ba, kuma sun tashi sai su ɗan zagaya su dawo. Namiji yana da kazar-kazartun ba zai iya zama ma ya ma sakatare na ya zauna sau 5 a rana, ya zo ya yi awa 6 a zaune. Amma mace tana da wannan baiwar. Ina mata wanda suka iya kwamfuta? Akwai wanda suke so ma su yi matan gata, sai dai su ɗauko su ce mana wannan sakatariya muke so mu mayar da ita, ku koya mata kwamfuta, ɗan Microsoft Suite ɗin nan, a koya mata ya za ta iya MS Word da Excel da sauransu, mu za mu ɗauke ta sakatariya. Amma abin takaicin shine wa'insu za ka ga an ɗauki matan da suke karatun an ba su, amma ko iyayen su nuna su wannan karatun bai yi musu ba, ko wannan aikin bai yi musu ba, ko kuma an je musu interview a tadda ba su da kazar-kazartu irin na 'yan uwansu da suke kudancin Najeriya. Wani sa'in sai dai kaga an ajiye ta dai ta nan ɗin, an ɗauko kuma ta kudancin Najeriya. Mu zo mu ta kuka cewa mu kuma matanmu in sun yi karatun ma ba a ba su aiki. A'a, ba wannan ne matsalar ba. Ba su zauna a makarantar koyon wannan sana'ar an koya musu ba. Iya sana'a kawai ake koyawa a makarantar koyon sana'o'in dogaro da kai ba. Ba iya ka sarrafa abu da hannunka, a'a, akwai soft skills, akwai behavioral skills. Sai mace ta zauna ko ɗalibi ya zauna a makaranta an koya masa ya ake yin sana'ar, sannan kuma ya ake ɗabi'u da hikima da kuma al'ala ta wannan sana'ar, ethics. Sai an koya matashi yaya in ka samu aikin kuma zaka riƙa mu'amala da shugabanninka.
Tarbiyya ta zamantakewa.
Tarbiyya ta zamantakewa, ya zaka zauna da na sama da kai, da na ƙasa da kai, da wanda suke daidai da kai. Idan sana'a ce wacce zaka yi marketing, zaka yi talla, ya ma ake dabarar yin tallar? In kayan kafa kafancen na na'urori ka koya, ya ake samun kwastoman farko? Saboda babbar matsalar da suke samu shine kwastoman farko. Ta yaya zaka ja hankalin mutum ya yadda ya ka iya, ya yadda ya baka kuɗi?
Ta ya ma za ka yi ka jawo hankalin mutane ya amince maka da abinka?
Saboda yawanci wanda suka fara business din ai yawanci ba su da shago. In fara inda yanzu ka fito daga makaranta, yanzu ka fara, baka da shago. Ta yaya mutum zai amince da kai ya baka naira miliyan 1 ko 500,000 don ka sa masa wata na'ura? Wata bai ma san gidanku ba.
Gidanku ba, tabbas kuwa.
Ta yaya zai yarda da kai cewa in ya baka wannan kuɗin ba guduwa za ka yi ba? Sai ka samu ko a gidanku ne, ko a unguwarku ne, ko a maƙotanku ne, ka yi wa wani aikin nan yayi kyau, ya ji daɗin aikin nan, bai san lokacin da zai riƙa yi ma talla ba. Shine word of mouth. Zai zo yana ta santin wannan solar da ka sa mishi, cewa ga ta ana ta cewa mutane maƙota sun yi sola suna ta kuka, amma kai kai taka kullun jin daɗin solar nan kake. Alhaji waye ma? Sai ya ce ai wani ne ɗan gidan wani. To daga nan kasuwarka ta fara faɗaɗa tun daga unguwarku, sai ta zagaye garin. Sai ka ji ka a wasu yawancin yaran da suke yanzu, kamar yadda na sha muke shan bas muke ba su shawara a cikin azuzuwa, kar in kun koyi sa sola da CCTV da wasu na'urori kamar na wayarin da sauransu, kar ku ce sai a Kano za ku zauna, ko sai a garin ku za ku zauna, ko sai a unguwar ku za ku zauna. Ku fita daga comfort zone ɗin.
Gaskiya ne.
Yanzu muna da waɗanda suke tsallakawa har ƙasashen waje.
Su je su yi aiki su dawo.
Eh, su je su, akwai yaran da na sha faɗar alkhairin da yake samu, cewa su akwai wanda ke fita har Niger.
Yaron da muka zo nan muka shirya da shi, wanda ya zo ɗan dako daga Kantin Kwari da Singa, yake ɗaukan ma har waɗanda suka gama jami'a yanzu yana ɗaukan aiki ɗan dako, saboda ya iya sana'ar zamani. Yana ɗaukan masu karatun zamani, masu digiri.
Mai dako a da.
Mai dako a da yanzu yana ɗaukan wanda yake yayi jami'a, yake da digiri a hannun shi. Ba ma shi kaɗai ba, muna da misalan su da yawa wanda ko ma sun ɗan yi karatun boko dai ba ma su iya turanci ba.
To wataƙila injiniya, mu ɗan kalli abin da ya shafi, kasan kwanakin baya mun tattauna da kai akan karatu da kuka saka na manya. Lokacin da muka ce uwar gida ta kwantar da hankalinta.
Haka.
Yanzu mai gida an samu wuri da za a ajiye shi ba tare da wannan ba.
Haka.
Yaya wannan ɓangare yake?
To alhamdulillah, kafin na zo karatun manya, akwai abin da ban magana akan shi ba, shine na gyaran waya. Wato gyaran wayan nan, Malam Kamalu, sana'a ce da ya kamata lalle lalle in ma ana neman wani ɓangare na trade area, wata ɓangaren sana'a da za ta iya kwashe yawancin matasan nan namu mutsi mutsi da ake ganin wasu ma sun addabi unguwa ko sun yawanci wanda suke addabin mutane fa 'yan 10 ne. Zai wuya ka ga ɗan 20. To amma mu in ba mu yi tunanin ya za a samu wata ɓangaren sana'a da kowa yana buƙatar wannan ƙwarewar ya biya a sa yara su koyi sana'an nan, an taya su a cikin wannan ɓangaren, a kwashe su daga kan titi, ita ce sana'ar gyaran waya.
Kullum ana buƙatar ta.
Ko kusan kowa yana da waya a unguwarku. Kullum ana buƙatar waya iya gyaran wayan nan. Amma sai a ce sai an taso an tafi wata kasuwa nesa da taku ko wani unguwa, ta unguwa nesa da taku. Ina waɗanda za su koyi gyaran wayan nan su zo unguwannin su su ɗan kafa kiosk kiosk. In matan aure ne ma a cikin gida. Muna da matan da suka koyi gyaran waya, suke gyara a cikin gidansu, har da mai buƙata ta musamman. Halima da muka shirya da ita kwanan baya a cikin Engausa Podcast, cewa ita fa tana da buƙata ta musamman amma ba ta yadda ta yi bara ba. Me take yi? Gyaran waya ta zo Ingausa ta koya, take gyaran waya a cikin gidan mahaifanta.
Nakasa ba kasawa
Na kasa ba kasawa ba ce. Babu maraya ma kamar yadda Bahaushe ya ce, sai rago. Duk wancan nakasa da kake da ita, in kana da wata sana'a da ka iya, to kai zaka dinga taimaka wanda a idan mutane ake ganin bashi da nakasa. Akwai wanda ya zo a Ringim da muka yi kwanan baya da su former IG na police, Alhaji Hafiz Abubakar Ringim, da Justice Garba, da suka ɗauki nauyin matasa a Ringim, cewa matasan da suka koyi sana'a, akwai mai bara da ya zo ya ce shi ya gaji da baran nan.
Ya gaji da bani.
Ya gaji da bara, shi kunya yake ji ya fita bara. Yana da matsalar kafa, yana kan kekensa na bara. Ya zo ya koyi gyaran waya, yanzu haka ya daina bara, ya tsaya da kafar shi. Akwai matashin da ya zo ya ce da Allah a taimaka shi a sa shi a cikin gyaran wayan nan. In aka yi sa shi a gyaran wayan nan, an gama masa komai. Dama waɗanda suka zo da wannan zeal ɗin, da wannan passion ɗin, an fi samun natija a wajensu. Yana nan yanzu ya koyi gyaran, ya ɗauki yara wajen 5 aiki, yana gina gidan kansa. Dududu ba a fi shekara 2 da wannan maganar ba.
Wai yanzu an buɗe ajujuwa na masu gyaran wayan nan?
Gyaran wayan nan tun wajen shekara 3 da ta wuce zuwa 4.
A wai a yau ɗin?
A yanzu haka duk sana'o'in da na faɗa ana gudanar da su, kuma ana ɗauka, ajin abu ɗaya ke.
Dan haka duk wanda yake sha'awa.
Duk wanda yake sha'awa.
Eh, kullum muna magana cewa daba ta dame mu, matsala ta tsaro ta dame mu. Wataƙila da gwamnatoci da shugabanni da masu ruwa da tsaki za su yi abin da ya kamata, da an manta da wannan matsala.
To ai Malam Kamalu, in ka koma maganar ma social media da matasan mu a nan suka je suka tattaru, sun kawo kansu inda za a yi maganin ai duk matsalar da ake ciki. Akwai sana'o'in da za a koya musu, za su koma cikin social media su talla sana'ar, su aiwatar ma da sana'ar, su samu kuɗin shiga.
suna yi,
Sun tattara kansu a cikin wani guri ne. Misali a ce ga matsala inda take, ko ga kuma inda aka tafi neman ta, ta tattare a wani lungu, ko kuma kun tafi kan titi neman ta inda za ku yi maganin ta. To haka matsalar da ake ciki yanzu al'ummar mu take. Matasan nan sun tattare kansu a social media, duk wani intelligence da ake buƙata a samar da zaman lafiya na tsaro, da a samar musu da hanyar kuɗin shiga, da a koya musu sana'a, da inda za su yi wato aiwatar da sana'ar, duk a cikin intanet ne. A cikin intanet ɗin ma yawanci akan dandalin sada zumunta. Shi yasa muka fito da wannan hanyar ta blogging, cewa har akwai mace da ta zo Ingausa, lecturer ce, amma ta koyi blogging, ta koyi graphic design, ta koyi video editing, sai da ta zamanto sana'ar da nake faɗa cewa ko da kana kayi karatun digiri ko masters ko wani abu, akwai wata baiwa da kake da wata sana'a da zaka inganta ta da wancan ilimin da kai na boko, Sai ka ga tafi baka kuɗin shiga sama da albashin da za a baka. Haka baiwar Allah nan ta zo.
Ko ka haɗa guda biyu.
Ko ka haɗa dubiyin.
Sosai.
To ai yawanci in ka haɗa ma, in dai sana'ar da gaske kake ko, to korar aikin take, sai dai kai resigning. Abin da ya sa ya faru da ita kenan.
Ta ajiye
Sai ajiye aikin gwamnatin ta. Eh, saboda ita ma yanzu ta koma mai ɗaukan aiki, sai da ta ɗauki mata wajen biyar aiki ita ma. Kuɗin shiga da take samu ya linka na albashin da take samu. Kamar yadda na sha faɗa in na ba da labarin ta, ni ma bana so lecturori su ringa barin koyarwa, saboda a koyarwar nan shi ma sai a samu matsala aka ce ba lecturori. Amma lallai lecturori da yawa yanzu su kansu sukan shigo Ingausa, wasu ma su zauna tare da ɗalibansu a cikin aji. Muna samun ma lecturer da zai zo ya zauna, sai ga malamin ajin ashe ɗalibinsa ne a jami'a. Saboda shi karatun kuma ba abin kunya ba ne, ba kashi ba ne. Shi gurin koyon sana'a dama ya gaji haka, cewa ka fi yaro iya theory da research da sauransu, shi kuma ya fi ka baiwa a kasuwa da sana'a da
Sai ka koya wa yaron sana'ar ma, sai ya zo ka ga ya kware a wani ɓangare. Kai ma idan abin ya zo sai ka ce a'a, ku je gurin
To ai mu ma muna gani, Malam Kamalu, mun sha faɗa cewa yaran nan ne yanzu wannan da ake cewa Gen Z, 'yan sha sha ɗin nan da 'yan Gen Alpha ɗin nan, in ka zo ka koya musu abu, kan a gama za ku dinga wato gwagwagwa da su, kana ma ƙoƙarin koyon wani abun a wajen su kansu. Kan su gama sati 5 ɗin nan, akwai wanda baiwar su take fitowa, za mu gane cewa sun fi malamin ma da yake koyar da su baiwa a wannan ɓangaren. Shi yasa ko malaman mu na jami'a yanzu dole sun fara haƙura da cewa in kana cikin koyarwa kaga wani yaro ya ma fi ka gane wannan abin da kake koyarwa. Akwai malaman da suka shigo daga jami'a, lecturers, suka ce su babban abin da su koya a Ingausa ba karatun sana'ar da suka je suke yi ba, methodology din da muke bi na cewa malami zai saukar da kansa, in ɗalibi ya mai tambaya, in bai san ansar nan ba zai ce ban san wannan ansar ba, mu je ni da kai mu nemo ansar, gobe a zo sauran 'yan aji su faru gaba ɗaya. To methodology din shine inclusive. Na farko, koyarwar da muke Koyarwar da ake a cikin harshen uwa yana buɗe kwakwalwar ɗalibai, kuma yana ba su damar yin duk tambayar da suka ga dama.
Za a tafi tare da kowa.
Saboda kallafe karatun boko a nukurkushe shi, a linke shi a cikin wani harshen, shine yasa yara ba sa ma iya yin tambaya. Amma da muka ce to yanzu a harshen uwa za a yi, to kowa an buɗe masa bakinsa, an cire mai wannan kukumin, an cire mai takunkumin da yake hana magana.
Wannan da yake hana mutum
To mun buɗe shi. Dan haka tun da ka buɗe wa yaro takunkumin maganan nan, kai ma sai dai ka fito da wani methodology, wasu hanyoyi na yadda za ka yi maganin tambayar da baka san ansar ta ba. To shi yasa muka ce to yanzu kowa ya duk tambayar da yake so, amma fa mu ma ba kowace ansa muka santa a yau ba. Da za ka yi mana tambayar da mu san ansar ta ba, sai mu je a nemo ansar, ko mu da kai mu zo mu. Akwai lokacin da wasu malaman suna cikin koyar da wani abu, za a koyar da sana'a kala shida. Akwai sana'ar da in an zo kanta sai ka gano ai wani ɗalibin wannan sana'ar ma a kanta yayi shekaru aru aru yana yi, ya fi kai malamin sanin wani abu na ɓangaren wannan sana'ar. Sai a ce to kai taso yanzu ka yi mana bayani. Sai malamin ya samu guri ya zauna, ya nuna masa ni yanzu yau wannan abin da zan koyar na gano kafi ni iya shi. Sai malami ya koma ya zauna a gefe kusa da ɗalibai, ya zama ɗalibin wannan ɗalibin shi ma. In ya gama sai ce to ni a nan ne nake ganin ya kamata ma da ta gudunmuwar. Sai malamin ya tashi ci gaba da koyarwa aji. Mun sha samun irin wannan scenario din, ba sau ba, ba sau biyu ba, dan a nuna ma cewa ilimi ba shi da ƙarshe, ba wani wanda za a ce wai ya san komai da komai. Wa fawqa kulli dhi ilmin alim, and above every possessor of knowledge there is one more learned.
To abin da za mu ɗan kalla wancan karatu na manya, sai kuma mu ba da lambobi na waya in akwai buƙatar watakila ɗan ƙarin bayani da za ka yi wa al'umma, kasancewar lokacin ya fara ɗaga mana hannu.
Na'am, wancan aji da muka faɗa na manya, wanda zan iya cewa akwai waɗanda yawanci suke kiran mu cewa suna ta jin damarmakin da muke buɗewa, har waɗanda ma za a ce suke zuwa kasuwa, akwai waɗanda kuma ma'aikatan gwamnati ne, za su je suna sha'awar koyon wani abu da muke koya, musamman ɓangaren koyon sarrafa kwamfuta. Saboda yanzu kwamfuta ta shiga komai namu. Wannan wayar hannu da muke taɓa, Android phone, smartphones ɗin da muke da iPhones da sauransu, duk su ma computers ne. Al'amuran mu da muke aiwatarwa na yau da kullum suna nan ana ta sauƙaƙa su a cikin kwamfuta da wayar hannu. Har wannan artificial intelligence ɗin, ƙirƙirarriyar basiran nan da ake ta AI tools, suna nan ana ta fito da su yau da kullum, wanda za su sauƙaƙa sana'o'inmu ko ayyukan da muke na gwamnati, ko kuma yadda mutum zai shiga ya amfani da wayar hannunsa ya san in baƙo ne shi a gari, ya shiga Google Map, ba zai taɓa ɓata ba, ya nemi inda yake nema. Ko kuma yanzu wata sana'a yake yi, ya zai dinga ganin yana gane riba da faɗuwa. Akwai softwares, akwai spreadsheets Da zai shiga a koya masa ya zai riƙa ajiye bayanan kasuwancin shi ko wani abu makamancin haka. To sai muka ce tunda ana samun yawanci kuma ma'aikata ne na gwamnati, kuma yawanci manya ne wanda ba su da lokaci sai dai da daddare. To sai muka kirkiro musu aji na Juma'a, Asabar, Lahadi. Kuma ajin sai ƙarfe 7 na dare ake fara shi. A fara shi 9 na dare. Shi yasa muka ce wannan ajin banda mata.
Lokacin zaman majalisa ne.
Eh, lokacin yawwa an rage zaman majalisa. Ba lalle sai an daina gaba ɗaya ba. Amma mutum shi da kansa in wannan abin ya shige shi, bai san lokacin da zai ma daina zaman majalisa ba.
Sallama da majalisa.
Zai zama to ko a gida yake, in ya dawo daga aiki, garin ya dan huta, zai hau kwamfutarsa ko wayarsa ya yi wasu abubuwan kuma da za su ƙara wa rayuwarsa inganci. Saboda mu muna kallon al'umma ne, mu ga al'umman nan me take buƙata wanda zai kawo ci gaba, musamman na koyon sana'o'in zamani ko na koyon sarrafa kwamfuta da wayar hannu, ko yadda zaka shiga intanet ka amfani kanka, ko in social media ka shiga, gashi dai kana nishaɗin amma kuma amfanin kanka kake, ba wani ne yake amfani da wannan damar yake lalata rayuwarka ko yake zuƙe kuɗaɗenka ko wani abu makamancin haka ba. To shi yasa muke kallon al'umma mu ga matsalar da suke ciki, sai kuma mu fito da wata hanya wacce za su koyi wannan sana'o'in a cikin kwanciyar hankali, a cikin kuma wato yanayi mai kyau da tsari mai kyau, wanda in Allah da ku ƙasashen da ka je wanda suke ci gaba, ko a ce wanda su ne ƙasashe na gaba-gaba a wajen koyar da wannan sana'o'in, zaka tar muna yin kankan wani sa'in da su a abubuwan da ake koyarwa. Saboda akwai lokacin da muke kwatantawa. Akwai abokanai da suke Turai wanda suke koyarwa, lecturers ne, wasu wanda suke America, wasu UK, wasu wanda suke Germany da wanda suke China. Suna bugowa su nuna mana suna bibiyar abin da ake Ingausa. Wasu abubuwan suna gaya mana ko a nan iya abin da muke koya wa yara su koya shi ake koyar da shi. Lallai za a iya samun wanda aka fi mu a can saboda yanayi mai kyau da kuma yanda su gwamnatoci suke ba da haɗin kai da kuma ƙungiyoyi wajen yanda za a wato ƙara tallafa irin wannan tafiyar, ya zama to an bunƙasa ta, an rasa, an yi maganin rashin aikin yi da rashin tsaro. To amma mu alhamdulillah muka dan samu tallafin ko kaka daga gwamnatoci musamman na tarayya cewa lallai wannan ayyukan su ne muke yi, ya kamata a ce su shigo ciki kuma dan su sauƙaƙa, ya zamanto ana wato biyan kuɗaɗen da marasa ƙarfi za su shigo su koyi wannan sana'o'in, ya zamanto an yi maganin rashin tsaro da talauci da kuma rashin zaman lafiya da ake fama.
Waɗanne azuzuwa muke da su a buɗe a yanzu haka?
Yanzu haka duk azuzuwan da na lissafo mana kamar gaba ɗayansu, abin ajin da ban buɗe ba kaɗai shine na Ingausa Catch Them Young. Shine wanda muke cewa yara lokacin hutu. Duk da kamar yadda na faɗa, yaran nan na wannan zamanin fa, wannan Gen Z ɗin, 'yan shekara 12, 13, 14, suna iya shiga ajin manyan nan da muka faɗa. Dan yanzu haka akwai wanda suka kawo 'ya'yan suka ce sun gama junior WAEC. Daga 'yan shekara 11, 12, 13, in suka shiga ajin manya ba za ka iya bambance waye babba waye yaro a wajen ganewa ba. Abin wani sa'in ma za ka tarar sun fi manyan cafka saboda ba rikici a cikin kwakwalwarsu. Da haka yaran ma in dai sun kai shekara 10 za a iya kawo mana su mu sa su a ajin manya. Duk da dai su in masu ƙananan shekarun mun fi ba da shawara a sa su ɓangaren kwamfuta, inda za su koyi duk su wannan software development, su koyi graphic design, video editing, blogging da sauransu.
Wato ɗaya daga cikin abin da na lura da shi, injiniya, shine matsalar da muke fuskanta wani lokaci idan yara suka gama makarantar sakandare. Sai ga an yi wani dogon zama, watakila lokacin ana jiran sakamakon jarrabawa ya fito. A shafe kimanin watanni 6 ana jiran jarrabawa.
Ana jiran jarrabawa.
Sannan ta fito, an rubuta jarrabawar JAMB, nan ma ana jiran admission da sauransu.
Ana jira.
Irin waɗannan lokutan bai kamata a ce iyaye waɗanda suke riƙe da yara su yi amfani da ire-iren waɗannan lokutan
To ai dama a nan ma tarbiyya take kubcewa iyayen yara. A wannan zaman da za su yi. Saboda duk zaman da suka yi da su tun suna wata naziri, ba su taɓa dogon zama da su ba, su da experience, ba san ya za su yi da su a wata 6 ko a shekara guda za su zauna da su ba. Ba su da program, ba su programming din wannan zaman da za su yi da su ba. Da haka yaran sai su samo wa kansu program. Kamar da Turawa suke cewa, if you fail to plan, you are planning to fail.
Gaskiya ne.
To iyayen yara yawanci ba su da plan, ba su da wani jadawali na ya za a zauna da yaran nan shekara guda yana jiran ya shiga SS1, ko shekara guda yana jiran ya shiga university, ko shekara guda ya gama jami'a, shekara 2, 3, 4, 5 ya gama jami'a ba shi da aikin. Iyayen yara yawanci ba su sanya za su da yaransu ba. To ga mafita, Ingausa ta kawo, alhamdulillah. Ka kawo yaran nan kai ta sa shi a cikin azujuwan sati biyar biyar biyar, har zai iya wata 6 a wajenmu. Yana koyon sana'a, yana gogewa, yana ƙara gogewa, yana ƙara ɗauko wata sana'ar ita ma yi ta goge. Kwaƙwalwar yaro ba a aje ta a ɓangare ɗaya.
Ya shiga jami'a ya iya sana'o'i kusan guda 5.
Ya shiga jami'a ya iya sana'o'i 5 ko 6.
Sai zamanto yana yin jami'ar a hankali, kuma sai ya maintaining, ya riƙe sana'a ɗaya wacce aka ga a nan bai wasu tafi ƙarfi ko nan ya fi samun kasuwa, nan ya fi samun jama'a, sai ya maintaining ɗaya daga ciki. Shine ai hikimar mu ta To ai ai hikimar mu ta bazo sana'o'in da yawa shine wani za ka ga ɗaya ko biyu a cikin sana'o'in ya fi so ko ya fi basira, sai ya maintaining ɗinsu.
Biyar ɗin ma sai a riƙe cinye du
In aka ce ƙwaya ɗaya za a yi, in ya shekaru yana yin ƙwaya ɗaya, kuma daga baya aka gano bashi da basira, ko kuma yana da basira a nan babu kasuwar wannan abin a garin su, sai ya zama an yi asara. Amma sai mu bazo masa sana'a kala shida, kowace zai iya shiga ya advanced class ɗin da sati biyar biyar, zai iya sati biyar biyar sau shida a wajenmu. Da haka yaro zai iya wata 6 ko 7 a Ingausa, an rufe wannan zaman banzan da zai daga nan ma har ya faɗa hannun ko 'yan shaye-shaye ko 'yan daba ko 'yan jagaliya, Allah ya kiyaye.
Injiniya, lambar waya kawai zaka ba mu musallami.
Masu sauraron mu, kamar yadda muka sha faɗa, za a iya samun mu a babbar cibiyar mu ta nan kan titin da Arewa Radio take, guda Abdullahi Road, a cikin Technology Incubation Center. Kuma yawancin jama'a sukan zo nan ma Arewa Radio a gate su tambaya a yi musu kwatancen ina ne Ingausa, ya fi musu sauƙin samun kwatancen. Akwai kuma reshen mu da yake Rijiyar Zaki, jikin Kedco, kan titin Gwarzo Road a Rafin Ɗan Nana. Sai kuma lambar wayar mu da ake iya samun mu a kai, 07038224643, 07038224643. Akwai kuma ɗaya lambar ta 08022 08024621310, 08024621310. Malam Kamala, har su ma wanda suke karatun jami'a da suke yawan yin hutu da yawa a gida, su ma ban bar su a baya ba. Duk wanda yake yawan ya samu wani dogon hutu a jami'a, bai kamata ya zauna har sai an koma wannan semester ba. Shi ma ya Dama ce ta iyaye su kawo shi, ko shi ya kawo kanshi ya koyi sana'a a cikin wannan dogon hutu da ake yawan samun yi a makarantun jami'o'i.
Dama ce ta samu. Na to masu sauraro, a daidai wannan lokaci zamu naɗe tabarmar wannan tattaunawa tare da Injiniya Mustapha Habu Ringim.
Shin kina ko kana da wata baiwa da kake alfahari da ita? Magana muke kan koyon wasu dabaru ko fasahohin da kuke da sha'awar ƙwarewa a kai da zame muku hanya ɗoɗar ta tsayawa da ƙafafunku a zamanance. Samun ƙwarewa a sana'a na da matuƙar muhimmanci ga mai yin wannan sana'ar, mai son koyon sana'ar tare da al'umma baki ɗaya. Wannan shine dalilin da yasa Engausa Global Tech Hub ta karɓi kambin yin fice a horar da matasa sana'o'in dogaro da kai na fasahar zamani daga hukumar sadarwa da tattalin arziki na tarayya, wato NITDA, inda take farin cikin sanar muku da fara shirye-shiryenta da suka ƙunshi muhimman sana'o'in dogaro da kai domin samun ƙwarewa a fannin skills kamar building installation skill, wanda shiri ne da ya ƙunshi installation na solar,
Tsira da aminci ga ɗaha abin bi. Manzan da ka bai hikima da ulumu da yayi hijabi.
CCTV installation.
Na sanya iyalan almukhtari da ma asahabi. Dan su aka baiwa jarumtar taya annabi yaɗa muradansa.
Computer networking. Satellite TV installation, electrical wiring installation da kuma electric passy. Wannan dabaru ne na fasahohin zamani wanda har mutum ya jajirce ya kware ko da ɗaya daga cikinsu ne, to zai tsaya da kafarsa cikin ingantacciyar hanya, saboda buƙatar masu irin wannan ƙwarewar kullum ƙaruwa take ba raguwa ba. Daɗin daɗawa, Engausa Global Tech Hub na bibiyar ɗalibanta ko da ta yaye domin ganin sun tsaya da ƙafafunsu. Haka zalika akwai fannin Engausa Digital Literacy Skill Hub, wanda ya ƙunshi video editing, graphics design, blogging, website design, digital marketing da kuma photography.
Ta faɗa ba fashi. Kullum a kafafen
Baya ga wannan, ana horar da ɗalibai yadda ake monetizing, wato yadda ɗaliban za su samu kuɗin shiga. Akwai ajin professional gyaran waya, inda ake koyar da gyaran waya, both hardware da kuma software da kuma basic electronics. Haka kuma akwai advanced classes inda ake ƙara ƙwarewa akan hikimomi da dabarun waɗannan sana'o'in da muka zayyano muku a baya. Haka zalika mutum ko da a bangon duniya yake riƙe da wayar hannu ko laptop, zai iya ɗaukan darasi ta hanyar amfani da manhajar Engausa Academy. Da mun rabauta da wannan tsarin kai tsaye, mutum zai iya garzaya manhajar Play Store domin sauke application ɗin Engausa Academy. Domin neman ƙarin bayani, za ku iya tuntuɓar ma shafukanmu na sada zumunta ko kuma a lambobin wayar mu kamar haka: 07038224643 ko kuma 07015130683.
Burin Ingausa Global Tech Hub dai shine al'umma su tsaya da ƙafafunsu ta hanyar amfani da sana'o'in fasahar zamani.
Bunƙasar al'amura su zamo a wadace.